Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin rowa da ka rabo na ka za ka ci. Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin rowa da ka rabo na ka za ka ci. Tsiya ta zambala dai ruwa cikinta bai bar kowa ba, bai taimako ko sadaka ‘ya'yan sama ba su koshi ba, bai baiwa baƙo ko ruwa na sha halinsa kuyo duba, marowaci bai yin riba, kansa a yau na yi tsokaci.
Kowa ya kama guri. Kowa ya samu guri ya zauna, don Allah ki zauna. Na ce ki zauna haba. Rike ɗan inna. Ɗan inna ke. Yaro, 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 yaro ne. Duniya ma ba isar bawa take ba. Duniyar na ta Maliki wa Madina ba ta isar bawa.
Baba, ya za a wannan abincin ya ishe ni? Ka san wannan abincin ai ba zai ishe ni ba.
Ke da saboda ke baki da hankali. Baki san cewa duniyar nan ta Maliki wa Madina, duniya ma fa ba ta isa fa. Sai bawa iya tsaka da cin duniya sai duniya ta ƙare. Amma ke biki san wannan ba.
Ba za ku gane ba. Duk lokacin da ake ƙoƙarin ku gane, sai ku kasa ganewa. Riƙe wannan.
Gaskiya wannan ba adalci, ya kuma nawa yafi na kowa kankanta.
To, sai ki faɗa ni da duka.
Ɗauka za ku yi haƙuri za ku yi.
Tunda ba miki daidai ba, kar ki kuskura ki gaya min cewar ba miki abinci. In dai wajen zubi ne, ludayi ɗaiɗai na zuba da rabi. Kowace ludayi da rabi na zuba.
Gaskiya baka kyauta mana. Haba.
Saura ruwa. Gashi. Ga ruwa nan, ga kofuna nan. Kai! Kar fa ki sake zuba wa 'yan tsakin nan. Kike zuba musu kenan. Shikenan. Ina wukar da take? Ah, kai!
To wanda ya kasance za ka yi ba ba za ka yi su ci ba.
La, la, la! Ya kike mun wanda kina mun wasa da dukiya fa.
Gaskiya baka kyauta mana mai gida.
Shikenan.
Ka haɗa abincin gaba ɗaya sai ka cinye.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu.
A rinka zuba wannan tsakin ni ina zaune.
Allah raba malin ruwa da gona za ka ci.
Ruwa! Na gane cewar in dai mutum ya daka ta mata ba zai tara komai ba duniyar nan. Na daka ta iyali wannan.
Allah ka raba bawa da wahala.
Amin. Amin.
To ga yaron nan ya cinye bai ƙoshi ba.
Wa. Sai ka waɗa ni da duka tunda baka da kunya.
Gaskiya mai gida za ka jawo mana abin kunya. Yanzu idan muka yi baƙuwa ta zo ta same ka da tukunya da girki a hannu ka sa mu a gaba, ai wani abin kunya ne.
Eh. To ai bari ki jin gaya miki. Kin gani? Ni akan abin duniya ba gudun abin kunya nake ba. Menene na tunkare shi? In dai abin kunya ne. Kuma wallahi ina nan akan aƙidata. Ba zan taɓa kuskura na sakar muku bakin aljihuna ba. In dai mutuƙar ina raye a gidan nan, aljihuna yana hannuna riƙe.
Haba baba, wannan abincin ai ba zai ishe ni ba, duba ku ga ɗan abinci.
Aye yar, aye yar gudulle, yar gudulle, gudulle, yar gudulle.
Allah ya shirye ka.
Yarinya ta gano ni yar gudulle sai ta ce ga Hamidu. Ke! Kai, Allah na gode ma.
Wannan aure, wannan aure. Allah ka kawo mana ƙarshen ta.
Ban gane wannan aure wannan aure ba.
Eh, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin auren. To aure ne kullum da yunwa, wannan abinci ne?
Wannan ita ce yunwa. Ke biki san me ake nufi da yunwa ba. Yunwa ka tashi tun da safe har ka kai faɗuwar rana baka ci komai ba shine yunwa.
Gaskiya baba abincin nan akwai yaji wallahi.
Garuwa! Wannan shine mahaɗin wannan girki. Ga girkin shinkafa kuma ga ruwa. Shi ne ake cewa ɗan garuwa. To garuwan nan. Kowanne ɗau. Ɗan ina. Kar baka kuskura ba, kar baka kuskura ba jatumar ka ta zuga ka. Kar ka kuskura. Ka bijire mutum kana ƙarami.
To ba dole bijire maka ba, kullum cikinsa da yunwa bai ƙoshi.
Yar gudulle gudulle yar gurguwa cikin gwam.
To ban tukunyan na je na wanke ni.
Kai yar gurguwa cikin gwam. Ya na kina baki.
Ban na je na wanke wanke.
Na kina baki.
Ai sai dai ya gama cinyewa ya baki ki je ki wanke.
Kamun wukan kankare kanzan nan. Ɗaukan wukan kankare kanzan. Yakwa.
To yanzu ka gani, lissafa wannan ka gani.
Ai wato. To ina lissafawa. To. Dan Allah
Ka san ni na fi son dalla-dalla ba jibgi.
kake zaɓo min duka duka.
Ha ba, ai tsakanina da kai ba cuta ba cutarwa. Ko?
Shi ne ai.
10 nawa kenan?
Ya?
10 nawa kenan?
10 kenan.
A'a.
Wannan 14 kenan.
Yawwa, to ai shi yasa ni nake son ka Alhaji Allah. Haji baitin layi. To.
Ka san da ka ban goman farko sai na ƙirga ta na ƙirga sai na zuba.
Eh. Hakan.
Sai ka sake miƙo min 10 na biyu sai na ƙirga ta na tasa ta sai na zuba.
Hakan.
Kana miƙo min 10 ta uku da na tasa sai na afka ta ci.
Shi yasa nake son ka.
Ka gano ni wallahi.
Ai dan haka tamu ta zo ɗaya da kai.
Ka gano yanda nake. Kuma ni daman haka harkoki na suke.
Lahi. Haji baitin layi. Haji baitin layi.
Kaga wato alal misali.
Eh.
Masu awakin nan tumakin nan suna fama da ƙoƙari.
Suna ganganci, suna ganganci ma, suna ganganci.
Ka gane ko?
Eh.
Yanzu kaga wannan yanda muka kulla alaka da kai ɗin nan.
Eh. Na'am.
Kana da gaskiya, ni ina da gaskiya.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya sa gero na na gida ya kare wanda na noma, da gero da dawa da shinkafa, In dai suka ƙare, kai zan sa ka ci gaba da kawo min muna kirgawa, zan ci gaba da sayan komai a gurinka.
Eh. Ta. Eh. A to wannan kuma sai dai a samu wanda zai ranka kirgawa daban shi kuma a ije shi a gefe.
Kar ka ji ko.
Amma aka ce zan haka ai abin da yawa.
In dai magana a to dai magana ƙirga ce akwai ƴaƴan ƙanwata sai in ɗebo su su biyar.
Gero fana da yawa fa. To yau wannan to faɗuwa ta zo daidai da zama sai ka ɗauko sai a ta kirgar.
Yabba. Ci gaba da kirgawa. Ke zaƙulo min na ƙarda Allah ya fi ƙiba. Hake zaƙulo kana yi min masu ƙwari.
Hajjin Allah fa duk masu hanci fa nake lalubo ma fa.
Wannan gaskiya ne.
Alhajin Allah in ba dan kai ba ba yanda za in bar shago na in rufe shago na in daina awo a can in kwaso abin da kake so in kawo a ranka.
Ke wani ɗan tsaka-tsaki wani ɗan tsaka-tsaki na ya faɗo cikin naka.
To ina jin wannan ne.
Yawwa nawa ne.
Eh.
Yawwa.
Nawa kenan yanzu?
Wannan 16 kenan.
16 ko?
16.
To ai ni na bi sai a rinka yi dalla dalla ne. To ga kuma wata 10.
Ai baka sani ba. Kana ƙoƙari wallahi.
To alhajin Allah ai ka isa ne amma ba dan haka ba ya za a zo a ce ga wake yanzu wannan ka tsinta ɗai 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 har a tabbatar da abin da sun cika.
Wani fito. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
A'a hajin Allah.
Kai da gaskiya ni da gaskiya.
Hajin ba.
Da Allah zai sa arewa duk irinmu ne a arewa. Ai da an zauna lafiya.
Da an ji daɗi, wallahi da an ji daɗi.
Kai, ɗan ina? Wane ne baka nama?
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu.
Kau!
Allah raba.
Ai nama ne.
Hajin Allah.
Wallahi nama ne.
Wato ni inda nake jin daɗin gidan nan naka ana sakata ana wa.
Yaro ya fito da nama, waye baka nama? Mu je na gano ai naka.
Nama a wannan ƙarnin.
Mu je gidan, mu je sai na ji a ina naman ya fito wallahi.
Da Allah zubo min na ni ma hajin bakin layi.
Wato mai gida wannan ciwon naka in fa ba maganin nan aka sha ba, ba na jin zai warke. A yi ta jiya a gida?
Lallai, ya kike so da yi, tunda Allah bai bani ɗa mai tausayin uwa da uba. Yanzu yau dai aka ce ana neman masu arziki a garin nan, ɗanmu yana ciki.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Amma kuma daidai da abin da za mu sha magani ya gagare mu. Ina warkewa zan tsine masa.
A'a, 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 a'a. Ai ba za a yi haka ba.
To me ya amfanin shi?
Ba za a yi haka ba, ai addu'a za a rinƙa yi masa, Allah ya gyara masa wannan hali nashi. A rinƙa yi masa addu'a mai gida.
Nan ja ni sama, ja ni daga sama.
Yawwa. Sannu.
Yawwa.
Addu'a za a riƙa yi. Ka san addu'a mara lafiya karɓaɓɓiya ce, kuma kankara ce. Kai ma kanka ka dinga addu'a. La ba asa ɗahurin insha Allah ka riƙa yin addu'a.
Wayyo Allah.
Addu'an nan ita yake nema yaron nan.
To.
Da rabo sai kaga Allah ya shirye shi mun ji daɗin sa.
Allah ya sa, Allah ya gane da shi.
Amin.
Allah ya gane da shi. Ayyo, yanzu haka zan zauna. Haka za mu ci gaba da zama. Lallai babu inda za a samu ɗan abin da za a maganin nan. Ciwo na ci na ciwo na ci da ciwo na.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ka san abin da za a yi? Yanzu tashi zan yi in je gidansa ko ta halin kaka sai ya ba da wannan kuɗin. Shi ba zai je ya kai ka asibitin nan ba, kuma ya ba da kuɗin da za a kai ka a ce ya ki bayarwa?
Ni inda ya ba da abin da za a kai na asibiti ko bai je ba na yafe.
Shi kenan.
Na yafe mashi.
Eh, sai mu tafi, sai a je a kai ka.
Na yafe mashi.
To yanzu abin da za a yi bari in tafi ɗin. Eh, bari in je. Yanzu nan zan je in dawo.
Nan za ki bani?
Ai ba daɗewa zan yi ba. Ina zuwa zan abin nan. Ai zaman ba za ka gaji da shi ba ko?
To kake daɗe.
Eh, to sai na dawo.
Ƙafafuwa na sun harɗe.
Sannu. Yawa to gyara. Yawa sannu. Sai na dawo.
Yawwa.
Atika. Atika. Ya ki fito da Allah. A Hajara fa. A Hajara. Sai ta magana kina ji. Ɗauko min faifai. Ɗauko min faifai. Ke ma zo, zo. Miƙo min faifai. Riƙe min wannan. Riƙe min wannan.
Tsakani da Allah, ku ji tsoron Allah, ku duba girman Allah cikin maganan nan. Za ki mutu za ki koma ga Allah, zan mutu zan koma ga Allah. Atika za mutu za koma ga Allah. Fi sabilillahi naman nan guda nawa ne? Nama guda nawa na ɗora kan kanta a cikin kwano?
Naman dama guda nawa ne, ba 11 ba ne?
To nan guda tara ne, sai an gaya min inda ɗayan ya shiga. Zan ƙirga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nama babu yanka ɗaya, ƙunduma ƙunduma ga su nan. Sai an gaya min inda yanka gudan ya shiga.
To kuma ai ni bai kamata ma ka kira ni ba tunda ba aure na naman yake ba.
To, magana ta gaskiya ba wata ƙumbiya ƙumbiya ba wani nuku-nuku. Atika na kama yaro dan wajen ki ayi bakwar gida. Ya jefa kundumi manyan nama a baki. Zai jefa na biyu ne gwamna riƙe shi na karɓe na jefa a baki.
Ka ƙwace?
Ka ƙwace nama a hannu ba ka ci?
Sai na ƙwace daga baki zai kai baki sai na gwab sai na jefa shi. Ba ni kwano. Sallama.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sannu. Sannu da zuwa.
Tsiya ta zambale da ruwa cikinta bai bar kowa ba. Mai taimako ko
Lafiya me yake faruwa na ganku a tsaye cirko cirko shi yana zaune?
Ba ni da lafiya fa. Ba ni da lafiya. Kwana na uku a zaune sai dai a karkatar sai dai a tayar. Na zaune nan ɗinnan daga nan. Daji nake sanyi ne.
Subhanallahi subhanallahi. Kwana uku ba lafiya?
Ba ni da lafiya. Kwana na uku nan a zaune ba haya sai an kai ni wani lokaci an dawo da ni.
Kwana uku?
Kwana uku.
Kwana uku amma muna nan a matsayinmu na mahaifa muna nan a garin nan amma a ce ba a gaya mana ba Hajara. Wannan yarinya ya akai haka ba labari a ce mai gida ba lafiya.
Na so ita wannan Hajara take a tura muku. To saboda ina da tausayi idan aka gaya muku ba ni da lafiya yanda za ku ta da hankalinku ku ƙi ku ƙi sha sai na ce kar a gaya muku a ƙyale ku. Kuma jikin ba ina ganin da ɗan sauƙi.
Allah ya kyauta.
Amin amin
Ai yanzu ba hankalin na ya tashi.
To.
Can ga mai gida a kwance kai kuma nan nazo na same ka a zaune wai ba lafiya wajen kwana uku kana zaune.
Kwana uku kuma wato banda Allah ya kawo min sauƙin ma nan ɗin nan jiya nan kamar in ce a gutsuri min.
Za abin da yake tafa da ni.
To.
Babanka ne jikin ya tashi.
To.
Jiki ya tashi fa sosai nake gaya ma yayi tsanani.
Eh.
Saboda haka za mu koma da shi mu mai da shi birni wajen magani.
To.
Shine na ce bari in zo ka ba da kuɗin.
Har nawa ake buƙata?
Wancan karan 10,000 haka muka kashe kuma ba ko kwandalarka a ciki. Saboda haka yanzu 10,000 za ka kawo mu kama hanya mu tafi.
Kamar yadda wancan karan kuka kashe naira 10,000 nan babu tawa a ciki. Wannan ɗin ma za ku kashe kuma ba zan iya ba da tawa ba.
Eh?
Domin ni na ganin cewar gwaggo wannan kuna wasa ne kurin kuke da dukiya.
Mai gida.
Kuɗin nan fa neman su fa ba wasa ne ba.
Ba za ka iya bayarwa ba. Gaskiya mai gida abin da kake baka kyautawa. Mu baka ba mu abincin arziki ba. Yanzu an tura an ce Alhaji jiki ba lafiya ka ce ba za ka iya bada kuɗi ba. Ya kake so a yi?
Dan Allah ki daina samun baki a cikin maganar abin da bai shafe ki ba. Idan har baki da gudunmuwar naira 10,000 nan ki ja bakin ki ki shiru. Gwaggo da Allah zai sa a samu bi da zubu. A samu jiƙaƙƙiyar tsamiya a jiƙa ta irin tsohuwar tsamiyar nan a jiƙa ta. Sai a samu ararraɓi a kwaɓa. Idan aka sami irin tallan nan ɗan ƙarami sai a ɗora a kan wuta a haɗa wuta ganga-ganga. Sai a shaƙuro shi a maƙuro shi a kawo shi kan wannan.
Wa za a shaƙo ma?
Shi baba.
La.
A maƙuro shi a shaƙo shi.
Ka san me kake faɗa kuwa?
To shi kenan.
A shaƙuro shi fa ka ce. Me yake damun ka ne? Ni ban san bai da zubin ba sai yanzu zaka gaya min da me yasa baka haɗo ka kawo ai masa ba.
To shi kenan.
Yanzu dai a taƙaice kuɗi babu ko? Ka bani sallahu in je in gaya masa babu kuɗi.
Sai a yi ƙoƙari a samu saiwar zogale a haɗa da bi da zubu sai a samu jarkanwa. Idan aka samu jarkanwa aka nika sai a samu man shanu sai a kwaɓa sai a shafe mar Nan ɗin nan fa nawa, kin ga nan ɗin nan gogo? Wallahi ba na iya ɗaga ba. Nan.
To ina ki haƙuri, a gaishe shi.
Amin, amin gogo.
A gaishe shi.
Amin, amin, amin.
Amma kai ko wallahi ka yi
Amin, janye mun kwanan can ta ɓarar mun da
Ka yi asara, mahaifinka ba lafiya?
Janye mun kwanan can.
Ba wanda zai danyo tashi ka je ka jawo, ka zauna akan nama. Sai bi kan je in kira wata ce ka zauna akan nama.
Ke biki san me nama ba. Haka kurin. Ke wai ke wasa da nama? Nama ba na wasa da nama.
Amma kana wasa da mahaifi.
Ba na wasa da iyaye. Amma ina tsoron abin da zan fitar daga aljihuna na bayar.
Ba shi ne wasa.
Da goma turmi zan taka in ɗura nama na kan kantar ƙarshe. Da kwan turmi.
Ka je maƙwabta ka aro tsari.
Ni ko mun turmi can da Allah. Da Allah ki ko mun turmi can zan taka in ɗura nama na.
Turmi saboda ba ka ɗora nama ba don ko ka ɗaura ni da kaina ma ka aje ɗakin atikan sai na shiga na ɗauko.
Na ga ke wasa.
Kai wannan auren da ya shi kenan kuma.
Na sha halin sakuyo
Allah maɗaukacin sarki ban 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 ban.
Hana bashi a zage ka kuma ka bayar a ƙibiyanka. Ah, sannu inna. Ina yini inna? Ina gajiya. Ya aiki? Duk gidan lafiya?
Lafiya lau.
To madalla.
Ai ɗazu na wuce.
Eh.
Sai na ga kantin naka a rufe.
Haka ne.
Sai na ce ko an ɗan fita siyayya ne.
Eh, kantin a rufe yake inna. Da yake ina can gida tare da Alhaji, Alhaji naki, Alhaji ɗanki ba. Ina can ina tare da shi. Na je na kai masa wake ya ce to sai na zauna sai mun kirge waken nan tare da shi.
To.
Ba cuta ba cutarwa sai na ce to shikenan Alhaji ai ka isa. To muna cikin kirgen nan sai kuma ga yaro ɗan inna ya fito da gudu da yana bakinsa na motsi da nama ga ɗaya a baki ga ɗaya a hannu sai kuma ya wuce guda ɗan ya bi shi kuma cikin gida da gudu.
Shi Alhajin?
Alhaji.
Idan na fahimce ka kai da Alhajin a ƙofar gida?
Alhaji a ƙofar gida muna tare da shi.
Ba har ya bi yaro cikin gida.
Har ya bi yaro ya fito da nama ya bi shi cikin gida. Wallahi da gudu ba kin sa Alhaji da zafin nama da gudu wu ya bi shi cikin gida.
Na fahimta. Na gane.
Amma alaika salam.
Sannan ku dawo ne.
Yawa na ga cewa Ya aiki.
Lafiya. Lafiya Insha Allah yawa.
To madalla.
Bara zan je na dawo.
To.
A'a.
Zan dawo.
Dakata.
To.
Tunda mun gama ya ce zai dawo ka je mana ko ganin ka zai yi.
Na matsalarsa ina inda ya ganka ya ce maka zai je ya dawo. Ai ba lafiya ya cika ba ne.
Ko da na ji.
Kin san mu duk da mai hankali da mare hankali a garin nan mu za mu ce ruwa na mai hankali ne wa da mare hankali ne. Ai ina ganin ki sai ya ce maka ina zai je in dawo. To fa ba zai dawo ba. Shi da lurarsa kenan.
Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi.
A ayyuka danga haka da hannun mai gida ai da sauƙi ake cewa.
Azaba.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya baka lafiya.
Ina ya jikin?
Da sauƙi.
Azaba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Azaba.
Haƙuri za ka yi.
Kun dai ga yadda jiki yake.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Yanzu da lafiyarsa ana tana ana nan ana ta wasa.
Da yanzu na ƙoƙarin ya ce zai kai mana duka da ƙoƙarin nan tashi. Amma kin ga kai.
Allah ya ba da lafiya.
Ciwo ba daɗi, Allah ya ƙara sauƙi kaka.
Mu za mu wuce, za mu tafi.
To za ku koma?
Za mu tafi, Allah ya bashi lafiya.
Allah ya sauwaƙe.
To ku gaida mutan gidan nan. Yawwa.
Zumbala kakan marowata ya hana kai ne.
Sannu mai gidan. Ka. Wannan al'amarin. Na'am. Ina jin ka.
Azaba.
Sai haƙuri. Sai haƙuri ya za a yi.
Azaba.
Ban san yadda zan yi da wannan al'amari ba.
Lallai. Shi ba a kai na asibiti. Lallai ko rance ne a ɗimo. A nemo kuɗi a ce lance. Samo rance a kai ni asibiti.
Mai maganar rance kake yi?
Eh.
To, ni ka san wani abu ne duk a cikin garin nan. Ba wanda zai iya ɗaukar wannan maƙudan kuɗin ya bayar. Dama mai kuɗin a garin nan yaronmu ne Alhaji. To in ba shi ba kuwa sai dai ko sirikinsa uban ita uwar gidan malam kenan.
Ayyo ƙafata.
Kuma sai nake ganin da nauyi mu je mu ce masa muna sanya ya ba mu rancen kuɗi. Sannu. Ka san shi kuma matsalar malam baya aje ruwan kuɗi sai dai kadara.
Ma haka za a lalaba.
In an ci sa'a wasu kuɗin sun shigo bai kau da su ba, to sai ya taimaka mana, ya ranta mana.
Haka ne. To shi kenan, yanzu dole sai dai in aje kunyar, amma da nauyi ne abin. Sai a aje kunyar aje a tunda ba yadda za mu yi.
Ake tafi?
In ɗauko ma fara-faranka ne?
Ka ni ɗaki kada a yi ruwa.
Ka bari dai ka sha iska, ai hadarin bai. To, bari in miƙo ma abin nan.
In sallama da mutum ka fito kuma baka ga mutum ya kama hanya ya wuce, rashin sanin darajar sallama. Ka da tabarma ba sai ka zauna ba tun da fitowa zan yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Me za ki tafi?
Eh.
A to hawo dole ku sama a ƙwace. Sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Sannu.
Na gajiya.
Barka dai.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Gidan lafiya.
Lafiya kalau. Yaya yalla bai da jiki?
Jiki ba daɗi ran kai da.
Inna lillahi.
Gashi za mu mai da shi asibiti, to kuma shi Alhaji ya ɗan yi koken ba kuɗi a hannunsa.
Ke ce ba kuɗi?
Eh, to shine muka gari ba wanda zai mana wannan rufin asirin sai kai. Shine muka zo da Allah neman aron kuɗin nan, a taimaka ara mana, za mu mai da shi asibiti. Kuɗin ba sai masu abin nan ba ne, 10,000 yake da buƙata.
To. Allah ne ikonsa. Kuɗi 10,000, 10,000 ba babu ba ne. Amma akwai abin da ake ji ne. Kuɗin nan fa ba nawa ba ne. Ajiya aka bani.
Ba ka da matsala da shi, babu wani abu insha Allahu, ai tawakkali ba komai.
Allah kyauta.
Yawwa.
Wato arziki aka yi don kawo su aka yi, shi ma wanda ya zo min da su ya zo ya ce to akwai uzuri da zai yi. Na ce to, ya ce a san abin da za a yi. To amma ya rashin lafiya ya kau da komai. Ya kau da komai. Ka gan su nan ba wai wani guri na abin nan ba.
Tsiya ta zambale da ruwa, cikinta bai bar kowa ba, bai taimako ko sadaka.
Kuɗi yadda suke wasu abinci inda duka aji sun dai ba taɓa su kai ba, suna nan yadda suke. Domin kuɗi sai da aka haɗa su.
Yawwa.
To da aka haɗa su aka tusa su ka cika. To shi dama mai wannan kuɗin ciniki yayi zai ba da kuɗin kenan, sai ya ba da wannan ya ba da ciko. Sai aka ce ba a yadda ba, ba ma za a karɓa ba. To sai ga kada wani abu ya sulwanta a kai.
To.
To shine sai ya ce da Allah Alhaji a kula min da wannan kuɗi aje mu.
To.
Amma fa akwai abin da nake ji. Kada girma na da mutunci na zubi akan wa'innan kuɗi.
Ba ka da matsala da shi, babu wani abu insha Allahu, ai tawakkali ba komai.
To. Wannan kuɗi 10,000 ne. Cif ya zo da su.
Cikakku ne cif suke ko?
Eh.
To.
To.
Eh, ai tawakkali.
Ya shirka ne kam.
Yanzu
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji barka dai.
Na gajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya hantsi.
Na gaji alhamdulillah.
Dama wuce nan ce bara mu gaisa.
To na gode. Alhamdulillah.
Amma zan je in dawo yanzu. Eh, zan je in dawo yanzu.
To.
Eh, yanzu zan dawo insha Allah.
To yanzu koko dai.
Eh, yanzu.
To.
Ni zan koma.
Na kuɗi.
Ga a wai ai ka san adana kuɗi ake shi ne na ɗan adana.
Ya ce zai dawo.
Eh, kuɗi sirranta su ake yi. Yanzu dai fatan da za mu yi. Allah ya jishe mu jin kunya. Allah ya rufa asiri.
To.
Yawwa.
To Allah ya shi mu din. A'a. Zai dawo. In ya zo ya yi sallama. Ina fitar da kuɗi ina zuwa ina cewa zai dawo. Ya dawo ina. Ya ishe wa.
Ga kaya dai an kasa kasuwa kuma ta Allah ce, Allah zai kawo kasuwa.
Babansa ba shi da lafiya, ana buƙatar 'yan kuɗi. Ya kwammace ci bashi, gusarki na sadan haɗi.
Da matsala ranar biya, lauje aka yi cikin naɗi, mu je zuwa dai zumbuli, za mu ga ƙarshen
Na gaida jirgin kaya.
Alhaji Allah.
Na gaida jirgi na
marowaci.
Alhaji ga kaya irin naku fa Alhaji.
masu kayan sawa. Jirgi da kai na masu kayan sawa.
Ga kayan sawa samfuri samfuri irin naku.
Ka zo da kaloli kenan.
Eh, akwai kaya Alhaji.
To, na ji daɗin odar.
A Alhaji wanne ake so?
Ai kai matsalar ka.
Wanne ake so Alhaji? Eh.
Na ce ka ɗebo kayan mata, ka ƙi ka kawo kayan mata.
To Alhaji, to ai harkar ce sai a hankali.
Ka ɗebo na mata yara ƴan cakwai-cakwai.
Kayan matan ne sun ƙare yanzu kuma kawai na kayan 'yan sanyi da sauran wannan zanin gado.
To, kana da irin waɗannan?
Ai ga ni da kwat dai ga wata laila laila nan.
To, wannan wace ce wannan?
Wannan wani abun gado ne nan.
Leda kwaf.
Eh, ga su nan ga da kwat ɗin nan.
Leda kwaf sunansa?
Eh.
Zumbuli kakan marowata ya hana kai nai ina gamu.
Kai banda abinka wannan shagwaba kai ne. Gado sai an masa shimfiɗa.
Allah raba ma da
A gado ai shimfiɗa.
Ko na harawar wake ne ni kwantawa zan yi.
rowa, duka rabo naka za ka ci.
Ai Alhajin Allah, ai a nan dai ba za a rasa wanda za a samu ba Alhaji. Ga kaya nan ba wani kala ba na mata wallahi.
Ba ka da irin na ko? Ka san ni ina son irin waɗannan kayan.
Sai dai na matan ya ƙare sai an kawo. A nan dai ba za a rasa wanda za a ɗauka ba.
Wannan wanne kaloli ne?
To wayannan dai ga su nan wanda an
Wayannan nake.
Yawwa, madalla, madalla, salamu alaikum.
cire
Amu
wanda an cire
Eh, wani kaloli ne?
alaikum salam.
kwana ɗaya biyu sai a kawo mana su sai a ɗan saida su.
Ya to wannan wando ne ko riga ce?
A wannan riga ce mai roɗo roɗo ko?
Ina san ka san ina san mai roɗi roɗi. Ina san abu mai roɗi roɗi fa.
Ok to Alhaji. To Alhaji.
Ai kai kanka roɗi roɗi ne.
To Alhaji ga su nan ga su nan Alhaji.
Ban gane ni kai na roɗi raƙi ba ne.
A'a, to ba ka ce kana son mai roɗi roɗi ba, na ce ai
Ga su nan.
Raƙi raƙi nake, raƙi raƙi nake.
kai kanka roɗi roɗi. Oke, a to. Yaya garin?
Lafiya lau.
To can na dama kai na nake nema.
To,
Can na je aka ce kayo nan.
Wannan kuɗin za a faɗa Alhaji.
ka tsayan gama zaɓa mana, ko kuwa?
To gama zaɓa.
Wannan ka gaya mun kuɗin wannan.
To Alhaji wannan jaka 3 za ka ba da.
Sai ka sama mun wando mai ƙwari.
Eh wannan Alhaji ga su nan da ƴar uwarta.
Ka san ni da yake na fi son irin wannan kayan.
Yawwa to Alhaji wannan
Ba na so na sa kayan da mutane za su gane cewa ina da kuɗi.
gaskiya ne.
Amma irin waɗannan ina musu kallon banza su nemi kallon wofi.
A mu ma mun sani Alhaji, mu ma mun san wannan.
Na roƙe, ya roƙe na.
Mun san wannan Alhaji. Allah dai ya biya.
Allah sai.
Yawwa.
Sai an kana da shekarun ka ce.
Wannan dai Alhaji zaka ba da jaka 3.
Na ƙina ci.
Jaka 3 zaka ba da Alhaji wannan.
Wane zan ba da jaka uku?
Wannan jaka 3 zaka ba da.
Yaro baka san darajar dukiya ba. Idan da ka san zafin nema da ciwon nema, kai ba za ka yi maganar.
Wayyo Allah. To Alhaji kayan ai ba sato su aka yi ba.
Ka sayar fan 7.
Alhaji a dai ƙara a dai ƙara Alhaji.
Ka sayar fan 7. To ni kwara ka zaɓen irin na wannan sun fi mu.
Kuma kwashe-kwashe ni na tunanin ma za ka ce jaka 5.
Ai Alhaji kayan ne an tuɓe su ne kawai.
A'a, wallahi wannan ka sai huɗu kuɗin ka sai ya ƙare.
Ana tuɓe su Alhaji.
Sun yi tsada.
Ka gama cinikin ni Allah Allah nake ka ji abin da ke tafa da ni.
Na gama, na gama.
Yaya ake ciki? Ran nan kuma muna maganan ciniki kuma ka shiga gida baka fito ba.
Danga
Kuma ciniki ya riga ya faɗa.
wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Sai yaro ya fito da nama.
Na sai wake a gurin ka muka alƙawari da kai.
To
Kuma ni na ta tsuman ka baka zo ba.
ai da ma tasau nake ma. Ya zama na cewa ka gane.
Allah gaskiya ne.
To tunda ka gane, to ba ma shi ni nake magana ba yanzu.
Wannan gaskiya ne. To.
Ya za a yi kana da dukiya mahaifinka ba shi da lafiya, maimakon ka fito da dukiyar nan naka a nema masa lafiya da wannan dukiyar taka.
To. Eh. Dan Allah ka ci gaba da sai da kayanka. Ka sayar mun da kaya na ana magana tsoho ka kaso kunne. Ina jin ka.
Shine na ce me amfanin dukiyarka da ba za ka fito da shi ka nema ma mahaifinka lafiya ba?
Dukiya da Allah maɗaukakin sarki ya bani dukiya, ni na san wahalar da nake.
Na'am.
Kuma dukiya ta bana wasa da ita, ni bakin aljihuna ban saki na zama almubazzari ba, na matse bakin aljihuna.
Eh, ƙwarai kuwa.
Mauna riƙe, ka gane ko?
Haka ne. Na'am.
Kuma tsoho da kake magana da Allah tsohonka ne ko tsohona ne?
A'a, tsohonka ne, ba tsohona ba ne.
To ka rabu da babu ruwanka a cikin maganar nan.
Amma ni abin da nake so da kai ce in sanar da kai cewa ko da ba tsohona ba ne, ai tsohonka tsohona ne.
Amma ka san cewa ita kanta rashin lafiya ka san ibada ce ko baka sani ba?
Ibada ce.
To ka ƙyale shi ibada.
To amma ana son inda dukiyar ka sa dukiyar ka nema masa lafiya.
Na ƙi na sa.
Da shi kuma ko da ka ce ai ba tsohona ba ne.
Gaskiya ne.
Ya kashe magana kake ne?
Alhaji ba magana nake ba, ai ina ɗan tantance kayan ne.
A ba magana yake ba ai.
Ka baza kunnen ka farabi cikin zancen nan.
To Alhaji ya za a yi ba wani abu dai.
Ina jin ka.
Ko da ka ce ba tsohona ba ne, ina son in tunasar da kai cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka girmama farfura ko da na kafiri ne.
To. Allahu
Gaskiya ne.
Ka ko dole abin da gaskiya ne.
akbar.
Kaga yana zuwa islamiya ya fahimci me nake gayan maka.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Ka gane? To ya kamata ka fito da dukiyarka a nema masa magani.
To maganar dukiya ta ba zan fito da ita ba. Saura ne.
To sai dai cutar ta kashe shi kenan.
A wannan dai ba to kuma duk wanda Allah ya kaddara ga inda ajalin sa yake ai ba zai ƙetare wa ajali ba.
Amma ina son tunasar da kai cewa garin nan fa duk ya ɗauka ana ta cewa ga mahaifinka can a kwance baya da lafiya kwana da kwanaki ka ƙi fito da dukiyarka ka nema masa magani.
Idan garin nan ma ya ɗauka garin zai sauke. Duk yanda ka ɗauka sai ka sauke shi da kanka.
Amma duk wanda
Babu ruwan kai. Maganar tsoho na ake fa ka sa baki.
Okay a kakka rage ai an bazanta an wuce Alhaji ai kai Allah ya rufa ma asiri Alhaji.
Wallahi zan rage maka kuɗin ciniki. Har ka sa min baki. Na gode Allah saka da alheri.
To na ce ya kamata a kula da lafiyarsa, a sa kuɗi a je
Eh, Allah ya rufa ma asiri.
Za a kula, za a kula.
a nema masa lafiya.
Za a kula, ka san ni kuɗin dai ba shigo min suke ba. Ba kasafai nake fida na jikina ba.
Amma inda ana son a ga haske to a kula da iyaye, sai ka ga buɗi yana samuwa.
Wannan a'a, in dai ana buƙatar haske a saurara za a samu.
In kuma aka ƙi,
Ko a nemi fitilar ko a zuba mata kanan da inda ana buƙatar haske kwan a kar a kwan a duhu.
To Alhaji, a sauka lafiya.
iyaye fa.
Na gode fa, na gode, na gode, na gode.
Sai na zo, sai na zo Alhaji, sai na zo Alhaji.
Ka dai ji yadda yake fama shi kansa da iyayensa.
Na gode ma. Na gode.
To,
Zan je gurin wannan shakiyin Alhaji tunda sauƙi ya samu. Ya zo ya ba mutane, ya ba da kuɗin mutane na magani a ba su kuɗinsu. Ba zan ɗauki shakiyanci ba.
ai da ka ƙyale shi, tunda da ya ki ba da kuɗin nan yana sani, da ka rabu da shi kawai.
Ki banni kawai mu gauraya tunda da ƙarfi na na samu sauƙi. Ki banni kawai mu gauraya da shi, kin ji?
To sai ka dawo.
Dole ya ba da kuɗin mutane a ba su, in ba haka ba zai gamu da fushina.
To shi kenan, sai ka dawo.
Yawwa, aha, ki kulle min ɗakin.
A'a. Kan Allah. Wannan irin rigima. Yaro dai ba kuɗin nan zai bayar ba, da an rabu da shi sai Allah ya bullo mana da wata hanya.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin ruwa, naka rabo naka za ka ci. Tsiya ta zumbala dai ruwa.
Wai me yake faruwa ne haka? Duk na gan ku wani iri.
Gaskiya anta, akwai matsala fa.
Ta me?
In dai har baba bai yi mana ɗinkin ankon nan ba, ba dama mu shiga cikin jama'a. Sai dai mu zama ware, kowa muna ganin yayi ankon nan ya sa, mu kaɗai ne kawai ba za mu yi ba. Gaskiya ya kamata a sa baba ya mana ankon nan wallahi.
Gaskiya ne in dai baba bai mana anko ba, wallahi ko nan da ƙofar gida ba za mu ƙara fita ba. Shikenan a cikin ƙauyen nan shikenan mu mun zama mu ne masu abin faɗa. Gaskiya ni shikenan in dai bai kawo mana ba, gaskiya ni ba zan ƙara fita.
Kwantar da hankalinki. Kin ga, ku kwantar da hankalinku ku banni da shi. Wallahi idan ya dawo gidan nan, haba yaya? Fi sabilillahi, yaran nan tun suna yara har sun zama 'yan mata? Babu sabon kaya kullum gumama? Wallahi idan ya dawo cikin gidan nan sai ya muku anko. Sai ya ba ku kuɗin anko, ba zai yiwu ba. Mu ba mu sa ba, shi bai sa ba, yara ba sa ba, gaskiya ba zai yiwu ba, ku banni da shi.
Atika kenan. Atika, sai ka ce baki san halin Alhaji ba? Ai a zato na yaran nan sun zo miki da irin wannan zancen. Ko ba su zaki ki ba su haƙuri saboda kin san ba zai yi ba.
Yaya abun yayi yawa. Ba za a ƙyale shi haka ba, koma ciki.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah
Alhaji dai tsakaninmu da shi sai dai mu bashi sai Allah ya saka mana. Domin ni na tabbatar irin zaman da muke yi da Alhaji a cikin gidan nan, idan muka je lahira ranar gobe kiyama Allah zai mana hisabi tsakaninmu da shi, saboda idan cutarwa ne ma ya riga ya cutar da mu, haƙuri dai ya zama dole mu yi haƙuri da shi.
Duk da haka, mun san da haka, amma ki ƙyale ni da shi, wallahi sai ya masa anko.
Salamu alaikum.
Sai ko a nan ka jure ai yayi. Au, kai ne ne?
Wala. Ya Allah ne. An tashi lafiya?
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau. Wallahi.
Ai yaro ne suke kawo kaya. A jakai ne sai su juya.
Ayya. Ayya.
Eh.
Wallahi. Wallahi na samu cikon ne. Wallahi shi na biyan zan karɓi da ko in karɓi kuɗin sai in haɗa sai in je in kai musu in karɓa.
Haka ne. Allah sarki.
Wallahi. Wallahi kuma ka san yau da man yau muka yi da su.
Madam. To
Wallahi.
za a kai masu kenan.
Eh, za a kai musu Allah ya yarda.
Mutumin da aka ce za ma an ce za ma su yi.
Eh, na samu cikon. Yau yanzu haka kana bani kuɗin sai in je in haɗa sai in bayar sai in karɓa. Wallahi.
A na waje.
Na.
Wato da na san za ka zo yau. Kuskuren da aka kai ne kai da kai ne ka ɓata mana rai. A irin wani sai ka ce rana kaza. Ka dai ɓata mun kawai ka bani haƙuri. Dalilin ce ka bani haƙuri. Kaga yanzu kuɗi suna da duk wanda sai da na ɓoye su a cikin na adana su yadda ba wani abin duk lokacin da ka zo nema a ɗauko a baka.
Yawwa. To ka yi haƙuri amma manta ka yi. Ai na ce maka yau muka yi da su dama. Ka yi haƙuri.
To ai ita uwar gidan Ka san ita take aje aje a wurinta.
Eh, Allah sarki.
Eh, to ta tafi unguwa. Ɗaki a kulle, an ta sa ta datsa makulli a ɗakin. Kuma da na san zaka zo wala ba zan bari ta yawwa. Dubiya ne fa, dubiyan ma fa. Wai kanwar matar kaninta. To ita ce kanwarta ta haihu. To shi ne tace za ta leƙa ni ci da ka gani nan mutum ne na kirki mai kula da kowa.
Kuma kuɗin a cikin ɗakin aka saka.
Eh, ta kulle ta.
To wane irin kwaɗo kulle ɗakin da shi? To a buge shi mana malam.
Ban iya wannan ba. Na ai ba daɗi. Ai shi irin wannan ba daɗi. Kana da iyalinka ka keta haddin sauran da kai ma kai sai su keta haddin ka.
A ni wanda an buge kwaɗon a bani kuɗin ni idan na je daga can sai wani kwaɗon sai in kawo wallahi sai a rufe mata.
A ba shi saƙon kai za a yi.
Eh.
Ai yanzu da shauran lokaci. An jima da yamma sai ka dawo lokacin ta dawo.
Ana. Kawai ba ban maganar da yamma kawai dai a bar shi kawai gobe amma wanda yamma ne malam. In ya zo da safe ne sai dan ga musu ya su ajiye mai da safe yau da sassafe sai zan karɓa an kai musu.
Yawwa! Yau shi kenan, shi kenan, shi kenan. Wala abin za kenan. Ya gidan naka lafiya?
Shikenan kawai. A lafiya lau.
Ya dabbobin?
A lafiya kalau.
Ya iyalinka?
Ina da lafiya.
Kai madalla.
A lafiya.
Ashe ya ba ta dan murgude kafa.
Eh wallahi.
A abin bai dame ka ba sai maganar kuɗi. Baka da laifi. Ni karmani ne ja mu. Allah, Allah na roƙe ka Allah. Allah ka kama yadda zan yi in rabu da bawan Allah na lafiya in samu kuɗin zan bashi. A kawai wani surukuta ya sa jin kunya. Allah ka taimake ni.
Baka ce da ni komai ba Alhaji.
Eh, sannu da zuwa.
Na ce ya kake so mu yi da wannan magana kuɗin.
Eh, maganar kuɗi ni dai ina na kan aƙidata.
Aƙidar ka sai ka ce baka aƙida saboda Allah.
Ka san na gaya ma da farko na ce da kai wai kuɗin nawa ne kuɗin?
Kuɗin nan fa magani na shanye da magani aka nema min.
Eh, har nawa?
Kuɗi ₦10,000 ne kacal.
A ya da ka rinka cewa kacal, yanzu baban 10,000 ai ta fi ƙarfin a ce mata kacal. Sai dai ka ce kuɗi ne mai yawan gaske, zunzurutun kuɗi ko kuma tsabar tantagaryar kuɗi har naira 10,000. 10,000 fa ba naira 10 ce ba.
To yanzu koma mai ɗaya ne ba magani na sha da su ba.
Na ba da shawara na ce a samu ararraɓi. Idan an samu ararraɓin nan anya gibi da zugun nan.
A rarraɓi, a rarraɓi, a raɓe a ina. Na ce a rarraɓi, a raɓe a ina, wa zai raɓe?
To ai, ni dai wallahi tallahi in na ce ma za a samu 10,000 na ma ƙarya. Babu su, kuma ni ba zan iya zare tsurar kuɗi, tsabar kuɗi har 10,000 na bayar ka shanye magani da su ba.
To kuwa za a ji kunya, saboda kuɗi ba nawa ba ne, kuɗi na sirikinka ne muka karɓa, ya ranta ma, ya washi mahaifin waccan mai waccan ɗakin babba.
To, suriki na wanne? Eh, wannan baban Hajara kenan.
Yawwa ita ce babba.
To ai ka kwana gidan sauƙi.
Na mahaifinta ne da
Siriki na mahaifin Hajara. Baba, ai an ranci kuɗi a gurin da ya dace. Shi ma mai zuciyar taimakawa ne, kuma ba wani ɗaga murya da zai yi.
kai. Sannan ka nemo kuɗin shi a bashi.
Eh, to ai na ce zan bayar ɗin nema ƙarya. Ai ta layi guri na babu 10,000 nan baba.
Lalle ilalla za ka ji ni cikin mari. Lalle ilalla.
Ɗaure kama na san shi mahaifin Hajara ai zai iya karɓo ka.
Ni
Zai iya karɓo ka.
gudawa ce. Gudawa ta dawo da mai dani gida.
Mu je raka ka, mu je raka ka.
Ya sai ka tashe ni, na ji gudawa ta zo.
A yi haƙuri wallahi guri na ba za a samu 10,000 nan ba.
Tashe ni don Allah, gudawa nake ji.
To, ya kuwa.
Eh,
Sannu, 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 sannu.
yawwa. Yawwa.
Yawwa, yawwa, sannu dai.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina
A yi haƙuri hanyoyin lada da nake maka suna da yawa.
Yawwa. Gai, ko za ka bani da wuri a nan da ka bani buta na shiga.
Ko ɗaga kan nan ma da na yi ƙoƙari. Butocin ne, butocin da yake kula muke amfani da ita.
To kai, to kai ni gida, kai ni gida.
Kula, kula to.
Tsiya ta zumbali da ruwa cikinta bai bar kowa ba. Bai taimako ko sadaka
Yanzu ba za a
A yi haƙuri.
‘ya'yansa ma ba su koshi
samu kuɗin ba.
Wallahi ba 10,000 nan.
ba.
Wallahi ba za a samu 10,000 nan ba.
Bai bai ma bako ko
Allah kiyaye.
To shi ke.
ruwa na sha halinsa
Eh, Allah kiyaye.
Yawwa.
kuyo duba.
Allah kiyaye.
Allah kiyaye.
Marowaci bai riba, yau na yi tsokaci.
Haka kurin 10,000 wasa ce har ka rinka cewa kacal.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hai. Malam, wannan sallama da ko a ban ɗaki ne kamata ka min gyaran murya. Wallahi. Salamu alaikum. Bai ma ji sallama ba balle ya amsa ba. Ko ba shi ba ne. Malam, ha? To akwai matsala cikin lamarin nan. Daga ajiya mai malam. Mutane ba amana ta yi karanci wallahi. Amana ta yi karanci malam.
Sai dai a yi haƙuri, wallahi mun kaɗa mun raya. Alhaji ya ce babu kuɗin nan. Ba kuɗi.
Ba a samu kuɗin ba.
Haka ya ce ba shi da su.
Na shiga wani hali kuma daban. Kuɗin nan a ce Alhaji ya ce babu. Duk ƙasa da duk karkarar nan. Duk karkarar nan wake da kuɗi in ba shi ba. Amma sai da ya ce babu. A ce an rasa kuɗi wurin Alhaji. Ya dai ana kawai. Sai ba zai bayar ba kawai.
Yanzu saboda Allah aka ce Alhaji ba shi da kuɗi. To ina za a samu kuɗi a gurin wani a garin nan hallu?
Hayya.
Yanzu ya hana.
Ya ce babu.
Ya hana ni ki daina takarda.
To ai shi ne abin da ya ce wai shi zan faɗa ai.
Ni babban magana nan gurin.
To.
Kin ga kuɗin? Ba na ba. Na ma shi gaya miki.
Da gaske.
To a yanzu magana da ke gaya miki ma. Dunnan gurin ya zo ana tambaya in ce ayi haƙuri, ayi haƙuri. Yanzu addu'a ta guda biyu ce nake nema. Na ɗaya, Allah raba mu da shi lafiya. Don ta kadari ne wannan ya wannan ta kadari ne. A mutumin da yake wasa da kura da maciji da ke iyaye shi suka dawo da shi gida.
Yanzu hallu ya za mu yi da kai? Saboda ni ka ga yanzu a kwance nake, ba fita nake yi ba, ciwon nan kuma.
Don haka fa da ba da kuɗin nan yadda kake.
Ciwon nan kuma ya cinye duk wani abu nake da shi, ba ni da kama sai.
Ayya, ayya.
Ya za mu yi da kai yanzu?
Ni kaina da ina da shi ni na yi din an gama magana ba ma zan tambaya ba. Da ba zan tambaya ba.
To yanzu malam ya za a yi kenan?
Ma wannan kai ta kadarin yaro.
Allah ya za a iya, za a iya, zai banda haƙuri ya zai iya.
Ni fa hannu na aike ta. Har na sa ce idan an samo kuɗin ni ma ta an so mun ko da ɗan 1,000 ce. A sai mun ɗan kayan ciki, a mun farfesu, bakin nan ba daɗi, ba na iya cin komai.
An don Allah ina zuwa a babbatun an sai da kaza hali kaza babu dai kuɗi koro.
Kuma gaskiya ne malam, za a ɗan samu ƙarin 1,000 ne?
Ba na iya cin komai, bakin ba daɗi.
Da azumi kawai. Ƙara sa azumi.
Azumin nan sai dai a yi kawai.
Don Allah, don annabi ku ƙyale ni. Don Allah zazzaɓi ne ma yana kama ni ne tun yanzu.
Barka da zuwa.
Ba gaji.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya hanya?
Mun gode.
Madalla.
Kai Alhaji, ba wani ne ya sa na zo ba.
Eh, wannan gaskiya ne.
Yaya zan ba da kuɗi 10,000? In ƙirga kuɗi 10,000 ba nawa ba ne.
To.
Na ɗauka saboda mahaifinka bai da lafiya. Ko? Sannan na ba da wa'innan kuɗi. Kuma shiru shiru a ce wai an zo an tambaye ka wai kai ne ka aiko ka ce kai ba kama da su.
To da Allah ina da tambaya.
Tambaye ni.
Da Allah taimaka a ban ansa.
Eh.
Kuɗin nan ₦1,000, tsabar kuɗi har ₦10,000 nan. Ni ne na karɓi kuɗin nan da hannuna a wajenka na ci, ko kwa a'a tsoho na ne irin ci kuɗi a wajenka yake?
Gwagwanci mahaifiyarka ita ce ta guri na ta karɓi kuɗin kuma mahaifinka za a yi wa magani.
To je a samu tsohuwa ta yi ƙoƙari ta nemi 10,000 ta baka ta mayar ma da gurbin kuɗinka. Amma ni babu kira ban ga abin da zai ci gawayi.
Anya.
Wallahi tallahi. Ai baka sani ba, na faɗa na ƙara faɗa. Wannan akwai rashin gaskiya a cikin wannan magana. Ni na ce ba ni da kuɗi an ƙi yadda. Yanzu misali da shekaruna da ɗan abin da na samu na tarkata na ajiye na ɓoye na rakaɓe.
Ai bai kai naku ba. Kai ka ce baka da shi na yadda. Amma ni na ce ba ni da kuɗi an ƙi yadda. Kaga wannan akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan maganar.
To bari na to na ga kana so kai min shigantaka.
To
So kaje kai min shigantaka, to bari ga maka. Wallahi ko ba komai kai guga in bai tsiran komai zai da igiya.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba wani mutum taimakawa da nai saboda ƴata da kake aure, ai na cancanci ka tausasa mana ka kawo kuɗin nan ka ba da. Abin da yasa na gaya maka haka, idan kuɗin ne ba za ka ba da ba, to bari in warware maka. Billahi zan ɗauke ta in mai da ita gida. Ban ce za ka shi maka aure ba, amma zan mai da ita gida. Idan ka ba da kuɗi kaga sai ka, idan ba sai ka ba da kuɗin sannan za ta dawo.
Yau ita wannan Hajara ko?
Hajara. Eh.
Ita Hajara?
Wanda kake aure.
An zo gurin ji mai tsoron wanka. An zo gurin ji mai tsoron wanka.
Dole kuwa.
Ya ki in wannan Hajara! Hajara! Ya ki zo da Allah.
Ha? Gaskiya mana. Ina
Ta fi komai sauƙi. Wannan maganar da kai ta fi komai sauƙi. Dan ni ₦10,000 ta fi min wannan sau 30. Ɗauko gyalanki da Allah ki bi tsoho. Gata, gata nan. Ɗauko gyalanki ya fa ki bi tsohon ki.
Ga gidan lafiya.
Haka kurin.
Kin ga. Kuma ciki, kuma ciki. Kwa kuma ɗaki.
Wallahi ba zan biya 10,000 nan ba. Ba ni da ita.
Allah baka haƙuri.
Amin amin. Dan na ga ban maka dalla dalla ba, ba za ku gane me nake nufi. Haka kurin ₦10,000 nan fa. Kaga wannan 10,000 sai ta shekara sama da 50 a guri na ina juya ta.
Shi ko tsoho ko yau ko gobe a iya a fasa ko.
Wannan kuma ya rage naku.
Allah sauke.
Ya rage naku. Ka sa a rataye shi akan 10,000. Ka sa a rataye shi akan 10,000.
Aiki addu'a ranar ta.
Allah ya kai mu.
Yawwa, ko ba ki
So kai.
Saboda kwana biyu in mutum ya yawaita zuwa sai ki ga irin wanda ba sa son abubuwan sai ki ga suna shigo da
Kai! Waye baka izini ka zo nan ka zai?
Ba da izinin ka.
Wace ce? An gaya maka ita ba ta da wanda ya isa ya gaya mata? Ke ce kika gayyato min shi ba? Wallahi! Wallahi! Sai dai wa kana.
Menene wai?
Gafara, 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 gafara.
Mene wai?
Gafara uwar gida.
Mai gida kai kullum kana cikin gudu da yara a
Taimaka min ki matsa mu buge yaran nan. A ce yaran nan su rinka tara min mutane wannan an haƙiƙice a jikin katanga ta za karya min katanga. A sani kisan kuɗi ban shirya ba. Yaran nan fa dududu shekarar su 13 uku fa. 12 zuwa 13. So nake so sun shekara 30 30. Sai na ce a kawo min maneman su sai na aurar da su.
30?
30. Wannan.